Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Muna tare da malam, mun saba tattaunawa, kuma na san ba sai an gabatar da malam ba. Allah gafarta malam, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, akwai waɗanda zaka ji suna kiraye-kiraye musamman ga cewa kada maza su dinga ƙara aure a wannan yanayin na yanzu. A matsayinka na malamin addinin Musulunci, in ka kalli yanayin da ake ciki yanzu, har a ce mutum kada ya ƙara aure, malam?
To, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi cewa gabanin tashin alkiyama, bai ne dai sa'a turfa'ul ilm. Allah zai ɗauke ilimi, taksural jahal, jahilci zai yawa, wa taksuran nisa, mata za su yawaita, ta ya kuna li 50 imra'atan alqayyumul wahid, sai an wayi gari mata 50 namiji ɗaya ke ɗaukar nauyinsu. To kuma ni a hasashe na mun zo lokacin. Saboda haka jahilci ne mutum ya ce kada a ƙara aure, kuma ilimi ne mutum ya ce kada a ƙara aure. Akwai wanda ƙara aurensa a halin da ake ciki a yanzu jahilci ne, akwai wanda kuma ƙara aurensa a halin yanzu ilimi ne. Waye nashi ya zama jahilci? Mutumin da yake da mata, bai iya ci da ita, bai iya shayar da ita, bai iya tufatar da ita, bai iya karantar da ita addini, bai iya ɗaukar lafiyanta, ‘ya'yansa bai iya ba su tarbiyya, to haramun ne ma ƙara aure a kansa. Da nassin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tserar da kawunanku, ku tserar da iyalanku daga shiga wuta. Ka tserar da kanka, ka tserar da iyalanka daga shiga wuta. A cikin al'ummar mu za ka samu wani sana'ar ma gadi yake, ba na raina sana'ar gadi ba, amma dai a sana'arsa ta gadi abin da yake samu la yusminu wa la yughni min ju'in. Wani zaka samu dako yake yi, saukale a sauke siminti ko masara ko katako ko wani abu daga mota zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa mota. Shi kanshi abin da yake samu bai iya ɗaukar responsibility kansa, ballantana ya ɗauki responsibility wani. Amma ya samu yana da mata huɗu, ɗaya na Kawo, ɗaya na Rafin Guza, ɗaya na Hayin Ɗan Mani, ɗaya na Rigasa.
Wai ya saba da tafiyan ƙasa ne.
Saba da tafiya ƙasa, to kuma haka zai saba da tafiya wuta.
To.
Domin duk wanda ya haifi ɗan da bai iya ciyar da shi, bai iya shayar da shi, bai iya tufatar da shi, bai iya karantar da shi, bai iya bashi tarbiyya har ya sa shi a wurin sana'a, wallahi ya tattali ansar da zai baiwa Allah ranar tashin alkiyama. Saboda haka aure ƙarinsa ga wanda yake da ikon riƙe matan, riƙe 'ya'yan da zai haifa, a tarbiyyarsu, kula da karatunsu, to shine yake halal. Amma duk mutumin da bai da halin riƙe mata biyu, ba zai iya ciyar da su ba, ba zai iya baiwa 'ya'yansa tarbiyya ba. Akwai uban da in ya fita tun bayan asubahi sai 12 na dare, kafin 'ya'yan shi su tashi bacci ya fita, kafin ya dawo sun kwanta bacci. Akwai yaron da zaka samu zai wata 6, wani wata 5 bai hada ido da mahaifinsa ba. Wace ansa zaka bai wa Allah ranar tashin alƙiyama? To ire-iren waɗannan mutanen haramun ne ƙarin aure a kansu.
Malam, ka bi ta magana ka, to kila akwai wanda ma bai cancanta ya auren ba kenan.
Kwarai da gaske.
Auren ma gaba.
Auren gaba ɗaya bai cancanta ba. Auren gaba ɗaya bai cancanta ba. Saboda haka daidai wannan gabar ina jan kunnen duk wanda ba shi da hali ya fake cewa wai aure na jawo arziki. Nawa ne suka yi auren ba su yi arzikin ba?
Wai za a ce mai fara kafa kila ya auro.
To mu Musulunci ba mu da camfi.
Haka.
Ba mu da wata mai farar kafa, ba mu da mai baka kafa. Abinda addinin Musulunci ya koyar da mu, duk abinda za mu yi dan Allah, mu nemi yardar Allah. Saboda haka waɗanda kuma suke da hali, za ka samu wani yana da hali amma wai bai son hayaniya. Ta yi cikin hayaniya za ka mutu. Kuma idan baka je ka karo ba, kai 'ya'yanka ya za a yi da su? 'Ya'yan yan uwanka ya za a yi da su? Saboda haka duk mutumin da ke da halin da zai iya riƙon mata biyu ya ƙara. Kuma duk wacce ta zagen, Allah ya isa. Yawwa, dan Allah ne ya ce a ƙara. Duk mai mata biyu yana so zai ƙara ta uku, ya ƙara. Duk wacce ta zagen, ita ma Allah ya isa, domin Allah ne ya ce ya ƙara. Mai uku ya rufe ƙofa. Kuma wacce ta hararan ko ta gaya mun bakan magana ko ta zage ni, ita ma Allah ya isa.
Wasu sun ce da kishiyar gida gara ta waje.
To ai jahilci ne.
To dan na
Saboda ba su san wa me za a je a ɗauko musu a shigo musu da shi cikin gidan ba.
Wai da kishiyar ciki gwara ta waje, wato gwara ya zama fasiki ya lalace da ke a ɗauko miki wata. In ba aurowa ke za a auro ki. Sa'annan ke ba ki so wata ta shigo, kuma abin da wacce za ta shigo ɗin nan za ta yi, ke ba ki yi mishi. Ta yaya?
Haka.
Da Allah iyayenmu mata, ku yayyafa zukatanku ruwa, ku ji tsoron Allah, ku ƙarfafi mazajenku saboda yawan matan nan su ƙaro aure, waɗanda suke da halin riko. Waɗanda ba su da halin riko, ku yi musu nasiha cewa su yi haƙuri da matsayin da Allah ya ije su, ku ci gaba da faranta musu rai, kuna kwantar musu da hankali, kuna musu abubuwan da shari'a ta yadda, dan gudun kar su faɗa wa saban Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya malam.
Allah shi karɓa.